يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين وتابع التابعين له ولأصحابه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. نعم.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Na'am, ko iya nan za mu tsaya. To, ƙarasa sura. Bismillah.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
To, ƙarashin waɗannan ayoyi tun daga na 16 zuwa 25 suna ƙara tabbatarwa da afkuwar ranar alkiyama da kuma abin da zai biyo bayanta na abubuwan tsoro, na firgita, na razana. To, wannan tabbatarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe ta da rantsuwa. Allah ta'ala yana rantsewa da dukkan irin abin da ya ga dama ya rantse da shi, amma dukkan abin da ya zaɓa ya rantse da shi kuma akwai abin da ya kasance na hujjar dalilin da ya sa wato ya rantse da shi. Kuma ko da yake za mu samu a wata aya, Allah yana cewa fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Duk ma ya zo ya rantse da komai ma kuma gaba ɗaya, da abin da kuke gani da abin da ba ku gani duk ya rantse da shi. Duk dai fa saboda neman tabbatarwa da Alƙur'ani da tabbatarwa da za a yi tashin alkiyama kuma za a yi sakamako. Bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwar. Fala uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari idza tasaq. Shine Allah ya rantse da waɗannan abubuwa guda uku: shafaqi da dare da wata. Wannan fa, ko in ce wannan la daman da fala da la ɗin ita ce, wato wannan la tana korewa wancan abin da kafirai suke tsammani.
Cewa suna tsammanin cewa ba za su komo, wato ba su dawo wato zuwa ga Allah ba. Wato suna tsammanin cewa, ko kuma kafiri yana tsammanin Allah ya hura, wato ba zai dawo ba, a yi masa sakamako ba, ba zai dawo zuwa ga Allah ba. Wato idan ya mutu ya mutu kenan. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya. Innahu kana fi ahli innahu zanna allan yahur. Allah ce la, sai ka dawo din, kuma sai an yi maka sakamako, kuma sai an bincika ayyukanka. Idan alhairi ne ka tafi gidan aljanna, idan sharri ne ka tafi gidan wuta. Sannan kuma uqsimu din, wannan la ta kore abin da wancan kafiri, abin da kafiri yake zato cewa ba zai koma ba. A'a, la, sai ka dawo. Sannan kuma uqsimu, ina rantsuwa wato bi shafaq. Me shafaq? Wato ja wanda ya kasance bayan faduwar rana zuwa lokacin sallar isha. Wallaili fa, Allah yana rantsuwa da allail, duhu na dare, da abin da daren wato ya taro, da abin da dare ya ɓoye. Saboda dare yana ɓoyewa abubuwa. Duk abin da ya kasance da gashi a fili ana kallonsa, dare sai ya ɓoye shi. Duk abin da ya kasance yana yawo, dare sai ya sa, sai ya hana shi yawo. Za mu ga akwai hatta bishiyoyi wannan, daga cewa rana ta fara yin ƙasa sai ga cewa bishiyoyi duk suna yin bacci ko? Duk mutum da yake kula da bishiyoyi, yake kula da ciyayi da damuna, zai ga cewa duk bishiyoyi kuma suna bacci. Sai ga duka wato ganyen duka duk yayi lum hakan nan. Wani idan yana buɗe sai ya kuma yayi haka. Wani idan yana duban haka sai kuma sai yayi haka. Amma daga rana ta huɗu kuma sai ya buɗe. To haka nan ma fa ganye kenan. To haka nan ma dabbobi, haka da sauran. In kana kiwon kaza, sai ka daga ta ga rana ta fara yin sai ga kuma tana neman akurki. Duk kiwon da ta yi sai ta dawo tana abin nan. Wato wannan ne kawai talo-talo shine sai an je an nemo shi. Amma kaza dama za ta zo ta tafi akurki da kanta. Dukkan waɗansu tsuntsaye tattabaru ne kai, hata idan gidanka akwai su hasbiya ɗin nan, irin su tsaiwala, akwai irin su barbela, akwai shamuwa, daga magariba ta zaka duk sun dawo, kowa ya dawo. Kuma kowane zaka kuma ya takura, ya sunkuyi da kansa hakan nan. Wani ya saka kansa a cikin fuka-fukinsa, idan akwai 'ya'yansa ya tattar ya saka a ƙarƙashinsa. To haka nan kowane irin abu, mai hankali ne abin nan ko marar hankali ne, dabba ce ko mutum ne, daga cewa dai dare ya yi, to kuma kowa sai ya shiga taitayinsa ya zo ya takura. To saboda wannan hikimar Allah ya rantse da dare ɗin. Wal qamar, sannan Allah ya rantse da kuma alƙamar, wata, iza tasak. A yaushe ne Allah ya rantse da shi? Iza tasak, a lokacin wato da ya cika, ya taru, ya cika wata kamala wasara badara, ya zama wato cikakken wata. Alal misali, kamar a ce daren 13, a ce daren 14 kenan ko? Ran 13, daren 14. To nan shine cikarsa kenan. Cikarsa kenan. To Allah ya rantse da wannan din. Bai rantse da shi a sanda yake farkon kama ba, bai rantse da shi a ƙarshe, a sanda ya cika ya zama hakan. To da wannan cikakken wata din wanda ake kira albadar, to wannan shi, to da wannan ne ya rantse. To me dalilin rantsuwa da waɗannan abubuwa? Rantsewa da waɗannan abubuwa dalili ne na girman waɗannan abubuwa ɗin. Kuma har yanzu dalili ne na girman wanda ya ƙago su, ya halicce su a da ba su.
Idan kai kafiri kana musun cewar ba za a yi tashin kiyama, in ka mutu ba za ka tashi ba. To a maimakon Allah ya ce to ga wata, waye wata, ga rana, waye rana, shafaki waye wace, sai to ba ma ya rantse da su dan ya ce to me wannan kenan, wato wani abu ne tabbacacce wanda Allah ya rantse da shi. Me yasa ya rantse da shi? Saboda shi wannan kafi da yake musu yayi tambaya meye wannan din. To idan ya tambaya, to ai kowane abu dai lallai yana da wata hujja, ko kuma yana da wanda ya yi shi, ko kuma akwai yadda aka kai aka same. To kila garin bibiyar yaya aka yi aka samu shafakin nan, yaya aka yi aka samu daren nan, yaya aka yi aka samu watan nan, kila wannan ta sa ya gane gaskiyar cewa lallai ya gane cewa Allah shine ashe yayi waɗannan abubuwa, kuma wanda yayi waɗannan kuma shine yake cewa ina in ka mutu zan tashe ka, ni na halicce ka, kuma in ka mutu zan tashe ka, ko ka zama menene, ko ka zama ƙasa, kuma sannan abin da ka aikata har yanzu in sharran in khairan zan gaya maka shi, kuma sannan zan saka maka. To sannan kuma la tarkabunna tabaqan, me jawabi na wannan rantsuwa din? La tarkabunna tabaqan an tabaq shine jawabul qasam. Allah ce lallai wallahi tarkabunna, sai kun hau tabaqan an tabaq, wato sai kun latasa da fanna, sai kun sadu da wato canji na rayuwa daga wannan hali zuwa wannan hali, daga wannan hali zuwa wannan hali. Don suna ganin cewa ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan hali ya koma wannan hali, daga wannan hali ya koma wannan hali, a san da ya rayu a duniya, a san da yake yin wa'azi, yana wannan hali ya koma wannan hali na wahala, gwagwarmaya da kafirai, gwagwarmaya da wato arna. Wayansu kuma su ce ana nufin mutane ma gaba ɗaya a rayuwarsu zai kasance in suna wannan hali su koma wancan hali, suna wannan hali su koma wancan hali, wato ba za ka zauna dai a hali ɗaya ba. Kana cin wannan darura, in ta wuce sai wannan, in wannan ta wuce sai waccan, in waccan ta wuce sai waccan. Waɗansu suna ganin a'a, abin da ake nufi wato kamar irin yadda Allah ya halicci mutum tun yana misali tabakan an tabak, yana tun daga mani ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, aka saka masa wato fata ko, sannan kuma aka busa mar rai, sannan sun an shana kalkan akar. Wani sun sai a yana ɗan jinjiri ya dawo ya zama, bayan yana jinjiri ya dawo ya zama wato yaro, ya dawo ya zama saurayi, ya dawo ya zama dattijo, ya dawo ya zama tsoho. Shine tabakan an tabak. Ana ce a tabakan an tabak shine mutuwa, ya mutu aka tashe shi, aka zo tsayuwar tashin kiyama, sai siraɗi, sai wuta ko kuma aljanna, shine tabakan an tabak. Duk malamai sun kawo wannan. To wannan dai abin da yake tabbatarwa shine a wannan fassara ta ƙarshe shine lallai idan ya san cewa hiya a mutuwa da abin da ya biyo baya, sannan makoma ta ƙarshe ta zama ko dai dawwama cikin aljanna ko cikin wuta, to ya zama kamar yadda Allah yake faɗa a wata ayar, bala wa rabbi latub'asun, haka ne ina rantsuwa da Ubangiji na lallai latub'asunna, sai an tashe ku, suma latunabbi'unna, kuma sai an ba ku labarin bima amiltum, abin da kuka aikata. Wata ayata ta ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al wuldana shiba, yaya za ku tsare kanku daga azabar ranar da take sanya yara ƙanana su yi furfura, kamar yadda ya zo a suratul Muzammil, waccan kuma a Suratul Taghabun aya ta 7. Saboda haka sai Allah sai ya musantawa kafirai wannan da'awa da suke cewa in sun mutu ba su tashi ba, ko in sun mutu ba za a tashe su ba, ba za a mai da su ba, kuma ba za a sakanka musu da abin da suka aikata ba. Saboda haka ba su imani ba, ba su imani da Allah din ba da abin da ya faɗa, ba su imani da annabin ba da ran tashin kiyama. Sai Allah ya ce fa ma lahum la yu'minun. An ce wannan inkari ko kuma istifhami na inkari.
Allah yana musa musu wannan rashin imani saboda kowane irin dalili da kowace irin hujja ta bayyana. Amma me yasa suka ƙin imani? Ƙi kenan suka yi. Ko kuma wannan istifai fa ma lahum la yu'minun, wato Allah yana mamaki, ai mamaki, abin mamaki a ce su ƙin imani bayan waɗannan hujjojin. Saboda haka wanne irin abu ne, menene ya hana su yin imani bayan kuma lallai an tabbatar da hujja akan cewa za a yi tashin kiyama? Me yasa ba za su imani da shi? Me yasa ba za su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ba za su imani da abin da Alkur'ani izo da shi ba? Tare da waɗannan abubuwa da suka bayyana na duk mai hankali, duk mai lura, duk mai tunani, babu wani sauran abin da ya rage wanda zai shakka akan cewa abin da Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne ko ba za a yi tashin kiyama ba. Balantana ma akwai mu'ujizozi ma da suka taimaka wajen su yadda da haka ɗin. Sukan ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana so mu imani da kai sai kai mana kaza. To irin waɗannan abubuwa sun sha bayyana, amma duk da haka ba su yi imani da hakan ba. To me ya hana su? Wa idza quri'a alaihim alquran, idan aka karanta alqur'ani gare su, wato la yasjuduna, ba sa yin sajjada. Wato wanne irin abu ne har yanzu ya saka, kamar wato har yanzu ne ana kan tambaya kenan, menene yasa idan an karanta musu qur'ani ma kuma sannan ba sa yin sajjada din kuma? Me yasa ba sa kankan da kai a san da ake karanta alqur'ani, wanda su dai tun da Larabawa ne, masu fasaha ne, sun tabbatar da ƙur'anin nan ya ƙure kowace irin fasaha, sun tabbatar balagar ƙur'ani ta ƙure kowace irin balaga, sun tabbatar tsarin Alƙur'ani ya fi kowane irin tsari na Larabci. To amma me yasa an karanta ba za su yi sajjada ba? Na taɓa karanta a wani littafi, amma na manta lamun shekarun da yawan gaske, wa lokacin da wani ya zo yake karanta fasda'a bima tu'mar, wato yana karantowa daga a cikin suratul Hijri, allazina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ko allazina, tun dai daga can cewa wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiya fasfah safhal jamil inna rabbaka huwal khallaqul alim wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim fala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alaihim wa kafil janna lil wa muta al wa qulna ana nadhirun kama anzalna ala muqtasimin. Allah ya ja'al al-Qur'ana fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun fasda'a bima tu'mar. To sanda mutum ya karanto, yana karanta, yana karanta har ya zo kan fasda'a bima tu'mar, kawai sai wani Balarabe kawai sai ya manya yi sajjada. Akram, ya kai sajjada? Ya ce wallahi na yi sajjada ne saboda fasaha sa kawai, fasaha kawai. To ashe kenan in ya zama cewa Larabawa an karanta Qur'ani sun ji suka ƙi su sajjada, to zai zama kawai ƙi kawai suka yi, ko dai saboda hassadar wanda ya zo da Qur'ani, ko kuma saboda taurin kai kawai, ko kuma suna kai idan suka yi sajjadar nan kila za su rasa wani nasu, ko su rasa jama'a su, ko su rasa hanyar samun abincinsu. Aka ce Abu Hanifa ya da altabata gari ya buga hujja da wannan aya akan sajjada ta zan wajibi. Wato sajjada idan ana karatun Qur'ani aka zo wajen sajjada, akwai sajjadu sun kai kamar wato 15 misali, amma wato guraren sajjada, amma daga ciki ina jin 11 ce kawai ake yi a mazhabar Malikiya ko a kirar Warshi ne a Malikiya 11, amma guda huɗu na ƙarshen suratul Hajji da na ƙarshen suratul Najami da na wannan sura da na Ikira, wannan a Malikiya babu. To amma Abu Hanifa ya ce wannan aya ta nuna wajabcin yin sajada idan an karanta ta. Dan me? Saboda fa innahu zammun liman sami'ahu, saboda zargi ne ga wanda ya ji Alqur'ani.
In bai sajjada ba. To amma Imam Malik yake cewa innaha laysat min azaim sujud, wannan sura ba ta daga cikin, wannan sajada ba ta daga cikin sajadojin da suka zama wajibi manya-manya. Li'annal ma, saboda ma'anar la yasjuduna, ba sa yin sajada idan an karanta Qur'ani, ai la yuz'anuna, wato ba sa miƙa wuya, ba sa biyayya ake nufi a cikin ayyuka na wajibi. Abin da ake nufi ba sajada ake nufi da za a dungura goshi ba, shi a ra'ayinsa kenan Imam Malik. To amma akwai wani ba Malike, Ibn Arabi, a tafsirinsa ya ce a wannan magana fa da aka ce Imam Malik ya faɗa, a gaskiya akwai sake, wasahihu annaha minhu, saboda ingantacciyar magana wannan aya tana daga cikin azaimu sujud, manya-manyan guraren yin sajjada na wajibi. Wayar waitul madaniyin anhu, kuma ma mutanen Madina sun rawaito yin sajjada a wannan guri daga Imam Malik ɗin, ai an Malik. Wa qad itazada fiha alquran wa sunna. Kuma bayan wannan cirowa da aka yi daga wajen Imam Malik, kuma har yanzu Alqur'ani shi kansa da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙara ƙarfafa wannan magana cewa wannan guri gurin da ya wajaba ne a yi sajada. Saboda haka ya kamata ga masu karatun Alkur'ani, ko wanda ya ji ana karatun Qur'ani, idan ya ji an zo an karanta wannan aya, to yi sajada. Mu ma abin da ya sami ba a fage ne na koyarwa, na karantarwa, kila wani idan an zo za a yi sajada din ma ruga da gudu ya kai duk gaba ɗaya, wato an tafi. Bare mu da muke da yawan baki, wato baki nan daga nesa, wa'insu ba san ma a irin waɗannan abubuwa ba. To irin wannan ne ya saka ana wani sabon abu. To shi to ko da shi kuma akan bi idan irin wannan ya zo kuma, to sai ka ga masalaha, me masalaha, to shi ne yasa. To amma lallai ne ya kasance in kana karanta ka zo sai kai sajada. In ya kasance kuma wani ne yake karantawa, har yanzu sai kai. Kuma har yanzu akwai wata fa'ida wacce malamai suka bayar, yana na cikin littattafai na malamai, wanda Allah ya jarabce shi da yawan wuswasi. Daman wuswasi ba wani abu ne yake sa mutum wuswasi ba, shaidan ne, Iblis. To musamman duka bi hanyoyin da aka ce idan an bi za a daina yin wuswasi, ko a wajen alwala, ko a wajen sallah, ko a wajen waɗansu harkoki waɗanda ba na addini ba. Za ka samu mutumin da zai tashi zai yi alwalar sallar azhar tun kamar ƙarfe 1 misali, in ya fara alwala yana sakewa, yana fara yana sakewa, har sai la'asar ta zo yana yi. Waɗannan ba nema ba ne. Duk sanda ka zo nan gidan, in dai za ka ga mutane barjak masu irin wannan hali. Wani sai ya awa 4 yana so wai ya samu tabbacin alwala ɗaya, amma ya kasa. In yayi din ma ya zo zai sallah, sai ya ji kamar wani danshi danshi haka, ko ya zo zai sallah sai ya ji kamar ya yi tusa haka dai. Haka zai ta yi, ta yi, ta yi, ta yi har lokacin sallar azahar ya wuce, la'asar ta wuce. Wani kuma ya shiga ban ɗakin ya yi ta zama, ya yi ta zama, in yayi kamar ya gama zai fito, kuma sai ya ji kamar bai gama ba. To idan masu irin waɗannan halaye ya kasance duk waɗansu hanyoyi da za a bi an bi su, ko kuma irin wani mutum da ya zo yana ta tunani, shin an ce Allah shi ya halicci kaza, an ce Allah shi ya halicci, to kuma Allah ɗin shi kuma fa shi waye halicce shi? To duk sanda mutum ya kai ga wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to sai idena, sai i shiru kawai, ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ko kuma ya karanta qul huwallahu uku, yi tofi barin hagun sau uku. To ga irin waɗannan. To in kuma duk wannan an yi dubbe ba, to shine sai malamai suka ce to ya karanta surar sajada, sura mai sajada. Kadan ya zo sajada din sai yayi. Dama shedan ne yake sa shi, shi ko ba abin da ya wasa kaman sajada. Kana yin sajada gudu zai yi kwa. To in kai sa ba zai ƙara komawa ba.
Idan mutum zai iya karanta suratu sajada, to alif lam mim tanzilul kitab la raiba fi min rabbil alamin. In mutum zai iya karanta wannan har ya kai ga can sajada, ko tafakkaru ne wajen kumsa ce dai ta jafa junubun anil madaji. To shikenan sai kai in ka karanta sai ka yi sajjada, sai ka ɗaya kanta ta jafa junubuhum. To shikenan, to kana yin sajjada gudu zai, kuma yana kuka yana kuruwa, ce ka gani fa an ce na yi sajjadan nan naki, amma ka ga shi daga karanta aya kawai yayi. To saboda haka ya tafi wato zuciyarsa a mace, gaɓoɓinsa a mace, kuma ba zai dawo, yana jin tsoro kar ya dawo ko za ka sake yi. Kuma in kai sa'a ma ifita ya gudu, to ai kuma dawa dawa jidali ce. Su saka wanda ba zai iya karanta wannan sura ba yana iya karanta irin waɗannan surori. Idan sama'un shaqat, idan ka zo wa idza quriya alaihim alquran la yasjudun, to sai kai sajjada. Ko kuma ka karanta iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, idan ka zo wasajid waqatar sai ka yi sajjada. Insha Allah za ga cewa Allah ta'ala ya raba ka da wannan aljanin da yake saka ka wannan waswasi din.
Allah ya saka ma da alheri.
To daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala kuma sai ya bayyana to menene yasa su kafirai ba sa imani da Allah, ba sa imani da manzansa, ba sa imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce bal ladina kafaru yukazzibu, ƙaryatawa suke, ƙaryatawa suke. Wala alam bima yu'un, alhalin kuma Allah ya san abin da yake cikin zuciyarsu, ko ma meye a cikin zuciyarsu wanda suka taro a zuciyarsu Allah ya sani. In ƙaryatawa ce kawai ba dalili ya sani, in akwai wani dalili ya sani. To amma walwaƙe su kafirai da munafukai suna ƙaryatawa ne da alƙur'ani wanda ya taro tabbatarwa da tauhidi da kuma tashin kiyama da kuma yin sakamako na alkhairi da sakamako na azaba. Suna karyatawa ne ko dai hasadan li rasulullah sallallahu alaihi, ko dai saboda hasada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa imma khawfan min daya'i al manafi'i wal marakiz wal manasib, ko tsoron kada su rasa wani amfani wanda suke samu, ko su rasa waɗansu mukamansu, ko su rasa waɗansu darajojinsu, ko su rasa sarautunsu. Wa imma inada, ko kuma kawai taurin kai ne kawai. Wa im'anan fil baqa'i ala, ko kuma taurin kai da kuma lalle wai sai sun wanzu akan koyi da iyayensu da kakanninsu da magabatansu, ko da ka waɗancan ɗin akan ɓata suke. Saboda duk wanda kaga cewa yana yi wa malami musu bayan kuma abin da ya faɗa nan wato yana da hujja, yana da dalili, to ka tabbatar da cewa ɗayan waɗannan ne, babu dama cewa ya kauce. Ko dai tsoro yake kar ya rasa waɗansu amfaninsa waɗanda yake samu, ko kuma wani matsayinsa, ko waɗansu darajoji, ko waɗansu sarautunsa, ko waɗansu mukamansa yake gudu kada su kauce masa. Idan ya bar wannan ici gaba nan, to fa shi wata ran ma in ya zauna in zai wa'azin sai ma ya rasa me zai ce, saboda duk abin da zai faɗa da ake cewa ƙarya ne, yana ce kafirci, yana ce duk an zo an ce ba haka ba ne, kuma an kawo hujja, sai ya rasa kuma me yayi. To yanzu na zauna ma, amma in fa ba samu ne ya kasance mai wa'azin nan, shi dai tunda a bar shi akan nasa na nada. Saura kadan mun zo mun ce mu abin da muke so shine tun da gari ya waye ya kamata a koma kan gaskiya, abin da Alkur'ani ya tabbatar a bi shi, abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar a bi ta, ko da wannan ya saba wa maganar kowaye a duniya, ba maganar malaminka ba, ba maganar shehunka ba, ko ya saba wa, ba ma wai maganar ko Malu ko Abu Hanifa, ko ya saba wa maganar Abubakar As-Siddiq.
In dai wannan abun daga baya an gano cewa Qur'ani ya saba masa ko tabbataccen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba masa, sai ka wance kalar da waccan maganar. Ai babu duk mutumin da ya kasance mai ƙarfin imani ba yadda za a ce ga maganar annabi kuma ga maganar wani ta ci karo da ta annabin nan, amma ya ce a shi dai har yanzu yana nan dai a dai magana wannan, saboda shi wannan din ai ban san me yasa ido gara da wannan abun ba. To bayan kuma cewa idan malaman mazhabobin ne suna cewa dukkan sanda aka samu ingantaccen hadisi to shine mazhabata, kowa dai ya faɗa. Ingantaccen hadisi sun ce shine mazhabarsu. Duk sanda aka samu nassi ingantacce a yi watsi da duk abin da suka faɗa wanda ya saba wannan, a yi riko da wannan nassi. Kuma ba za ka samu ba a cikin Alkur'ani har abada, ba za ka samu ba a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka samu a wata maganar shugaban wata mazhaba ko wani mujtahidi wanda zai gaya maka cewa na ɗaya ice da kai a to wannan fa abin da na faɗa dole ne a bi shi. Na biyu kuma ice da kai ya gaya maka cewa na biyu wajibi ne a yi masa biyayya a cikin abin da ya faɗa. Ba wanda ya faɗa, kuma babu wani wanda ya ce kuma wajibi ne a yi wa wane biyayya a ra'ayinsa, babu. To amma sai ga waɗansu ɗin sai ga cewa sun ƙi haka ɗin, ko don saboda suna ga cewa matsayinsu zai kubce musu, ko kuma ya zama saboda taurin kai ɗin. To haka nan abu yake. Ko kuma cewa su dole dai su dai inna wajada aba ana ala ummatin wa inna ala asarihim a muhtaduna ko kuma muqtaduna. Bayan kuma Allah ta'ala ya san dukkan halittu, ya kuma san abin da suke ɓoyewa suke riyawa a cikin zukatansu. Abin nan wanda ya kasance kyakkyawa ne ko mummuna ne, wallahu alam bima yu'una kenan. Fa bashirun bi azabin, dan wannan sai a yi musu albishir da wani abu na farin ciki. Dan idan an ce albishir sai ke zaton cewa wannan abu ne kyakkyawa ko, to wannan karan bi azabin alim, da azaba mai raɗi. Dan mene zan wato ba'a kenan, a ƙara ba su haushi. Illa allazina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sai dai wanda ya kasance ko dai kana ɗauka sai dai ya zama kenan wato wannan istisna'i ne wato muttasil, ko kuma istisna'i ne munqati. Illa allazina amanu kaman munqati kenan. In kana so ya zama kuma muttasil sosai, illa sai ta zama waw, ka ce wallazina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Ko kuma illa allazi, in kaga cewa ba a samu cewa, in kaga cewa ba a yi musu da waɗancan abubuwa ba na Alƙur'ani, na tashin alƙiyama, na manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kaga cewa ba a yi wa wato mushir ko kuma mutane albishir da wannan azaba mai abin raɗaɗi ba, to illal ladzina amanu, sai waɗanda kawai suka yi imani ko tun farko, ko kuma suka tuba suka yi imani wa amilus, ko da suna yi suka tuba. Ko to waɗannan lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda yake mara yankewa, dindindin dawwamamme. Ko kuma wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, ba irin na waɗancan ba waɗanda aka yi wa albishir ɗin nan da azaba mai raɗaɗi ba, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ya kasance ghairu mamnun, ba mai yankewa ba, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, ata'an ghairu majzuz. Wani wata kyauta ce za a ba su marar yankewa, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Hud aya ta 108. To saboda haka za mu fahimta ce a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa mai tsananin gaske da imani da yin biyayya, da kuma tsoratarwa da yin tsawa ga barin kafirci da kuma saɓo.
To za mu gane cewa Allah ta'ala abu na ɗaya cewa ya rantse da waɗannan abubuwa guda uku, sannan kuma don ya tabbatar da cewa lallai za a yi tashin kiyama, don ya tabbatar da cewa Ƙur'ani gaskiya ne, don ya tabbatar lallai shi ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya tabbatar cewa lallai za a yi sakamako a ranar lahira, duk wanda ya mutu za a tashe shi kuma za a duba aikin da ya yi, in alkhairi ne, in khairan ne a ce aljanna, in sharran ne a ce wuta. Na biyu kuma, menene ya hana su kafirai su imani da Allah da manzansa da ranar lahira da Alkur'ani? Don ka ce abin da ya kawo shine ba komai ne yasa ba, tare ku da cewa suna da fasaha, tare da cewa suna da fahimta, tare da cewa duk suna da waɗannan, illa kawai ko dai jayayya ce, ko saboda kar wani abu ne ɗan tamani ya kubce musu, ko saboda su dai sun dage su dai za su ci gaba da yawa da yin takalidi ga iyayensu. Za mu gane cewa kafirai suna ƙaryatawa ne saboda waɗancan dalili. To waɗannan dai su ne dai da waɗansu abubuwa da za mu fahimta, duk na faɗe su ma nake jin asan da muke fassarawa. To ganin cewa ban sani ko akwai wasu takardu ko tambayoyi, ban san yadda lokacin namu, wato ai kai baka nuna mun lokaci har ya tafi haka.
Aka ji da jihadi, muna fata Allah ba zai gajishe da malam ba. Dan Allah malam, ina da yaro na ɗan shekara 12, amma har yanzu bai daina fitsarin kwance ba. Ko da yake na ji an ce malam ya yi bayani akan fitsarin kwance, amma Allah bai sa na riski fitowar ba, don ni matafiyi ne. Amma yanzu ina zaune a gida saboda azumi, kuma koyaushe ina mai sauraron malam domin karatun malam daban yake. Da fatan malam zai taimaka min don na sami yadda zan yi yaro na ya daina fitsari. Daga ƙarshe nake fatan Allah ya shiryi makiyan malam idan masu shirya ne, idan ko ba masu shirya ba ne, Allah ya mayar musu da bakar aniyarsu.
To, kwanakin baya mun yi wannan bayani game da fitsarin kwance. Akwai wata aya take cikin suratul Hudin: wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u waqli'i wa qila al-ma'u wa qudiya al-amru wastawa 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimi. Wannan aya tana maganin irin waɗannan fitsarin kwance, a jini na istihaza, wato jini ya zo iki ɗaukewa ga mace. Na biyu kuma abin da ya shafi haɓo, duk dai wani abu dai da zai fito daga jikin mutum wanda baya so ya riƙa fitowa, ya riƙa tsiyaya ko ya riƙa salalowa. To wannan aya da farko abin da ake amfani da ita kenan, wajen rubuta ta kafa bakwai bakwai, wato ana sha. Imam Ibn Taimiyya ga mai haɓo yakan rubuta masa a goshinsa ita wannan aya, amma yakan yi faɗa akan cewa lallai in za a yi rubutun nan a rubuta da tawada mai tsarki, saboda waɗansu an lura suna rubutun da jinin da yake zubowa, wai sai su riƙa tsokana suna rubuta wannan aya, ce wannan haramun ne rubutu da jini. Aka dubi cikin Tibbin Nabawi ko Zadul Ma'ad juz'insa na 4 na Ibn Qayyim Jawziya, a sanda yake bayani akan kitabu, kitabu kaza, kitabu kaza, kitabu kaza, har yanzu kan kitabun ru'afi za ka samu wannan. In banda na haɓo ɗin, sauran duk rubutawa za a yi kawai a sha. Wakila ya arula ima ake wa samu wakali wakila hatta mai kuma mai fitsarin kwance shi ma za a rubuta masa. To in ya kasance misali aka yi wannan ko ba a cimma nasara ba, alal misali, to akwai ana rubuta misali kamar ita mai jinin haila, hatta wannan ɗin likulli naba'in mustaqar, kafa 10, a kafa bakwai bakwai kullum har kwana 11, likulli naba'in mustaqar. Dangane da mai Fitsarin kwance akwai waɗansu abubuwa wanda malamai suka yi bayani, misali kamar cin naman bushiya, bushiya dai wannan da ake. Waɗansu kuma sun ce ga maza, amma cinyar dama a rubuta Adam, cinyar hagun a rubuta Hawa, ga maza wanda suke irin wannan fitsarin kwance, ban da mata. Sannan kuma an ce idan da mutum zai ɗaure gabansa da gashin raƙumi ma ba zai riƙa fitsarin kwance ba. Akwai irin waɗannan. To akwai wanda muka faɗa ɗin a kwanakin baya, shine yadda ake haɗa naman habbatu sauda, wato ya kasance dai ba mai bai, kana da garin habbatu sauda, kana da zuma, sannan kuma akwai kwai, kwan kaza a samu, wato a dafa kwan, a ɓare ɓawon, a dake wannan ɓawon ya zama gari, a zo a haɗa da wannan garin habbatu sauda da zuman nan, a kwaɓe shi gaba ɗaya, ya zama kullum a ɗauki cokali ɗaya daga cikin wannan abin kwaɓaɓɓe, a zo a saka cikin kwaf ɗaya na madara a sha kullum sau ɗaya har kwana 7. Kuma duk lokacin da aka sha, ko da safe ne ko da rana ne, duk ɗaya ne, babu wata ƙa'ida ko sai da safe ko sai da yamma. Amma za a karanta wannan aya wacce na faɗa ƙafa 7 a ciki. An gane ko? Kana buƙatar zuma, kana buƙatar garin habbatul sauda, kana buƙatar bawon kwan kaza amma da faffe mai tsafta. A dake a cuɗe su gaba ɗaya, a riƙa ɗaukar cokali ɗaya ana zuba a cikin madara kofi ɗaya kullum ana sha har kwana 7. Insha Allah zai ɗauke, za a daina fitsarin kwanciya. Na'am.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, mun je mun rubuto wannan takarda ne saboda zikirin da ake ranar Juma'a a gaskiya muna jin daɗinsa, muna so a ninka godiyarmu ga shi da kuma masu zikiri. A nan za mu ce Allah ya ƙara mana son Allah da manzansa da kuma Shehu Ibrahim. Mu dai godiya muke, don Allah a rinka a miƙa godiya, miƙa mana godiya gare su. Malam ya huta lafiya, su ma zakirai su huta da yawa don san annabi. Ni ce Ibrahim, ni ne Ibrahim ya zuwa ni Tudun Maliki.
To.
Sai wannan kuma Allah ya dai godiya ce.
To.
Da neman zuwa ga malam. Malam, ba wani abu ne ya sa na rubuto maka wannan takarda. Malam, sai dan ina neman taimako a wajen malam, dan Allah taimaka mini kamar yadda Allah ya taimake ka, ya baka ilimin addini. Malami dai yarinya ce ba wata babba ba, ina so ka taimaka mini da addu'ar da zan samu miji, mijin aure daga wurin malam, daga mai neman taimako. Sai kuma Aminu Sarki ya ce yana neman addu'a, mahaifinsa ya rasu. Manaja program na NTA.
To, na NTA ko? Abdu Sarki?
Aminu Sarki.
Aminu Sarki ko? Me nasa ya mutu?
Mahaifinsa ne.
Allah akbar, Allah ya gafarta masa.
Gobe ne.
Na'am. To, game da godiya ga masu zikiri, to dama an ce daidai wani ai karkataccen wani ko? Wani can suna zagi, suna shirkanta, wani kuma shi yana godiya. To, babu wani abin ki wato game da zikiri. Wato inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati ɗin nan, wato ku waɗanda kuka imani ku ji tsoron Allah mutuƙar tsoronsa. Ibn Mas'ud da su Ibn Abbas suna cewa ma'anar wannan aya shine wato kai ta wato shine ka bi Allah kada ka saba masa, kuma kai ta tuna shi kada ka manta shi. Abubuwa dai uku ne ko suka faɗa. To saboda haka kaga zikiri yana daga ciki, kuma zikiri a zahiri ko a baɗin kowanne ya zo a nassin Alkur'ani da kuma nassi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma bayan wannan, banda falalar shi kansa ko wa aqimus sala, ku tsaye da sallah, sai ce to ai sallah zikiri ce. Allah ya ce a'a, sallah daban, zikiri daban.
Tare da fallar sallah, inna salata kanat al mu'minina kitabu, hakika sallah ta kasance ko a'a ba wannan muka yi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Ba yanzu ana ta yaƙi cewa a daina munkar na a daina alfasha ba ko? Irin yadda mutane ba za su ɗabbaka shari'a akan su kafin ma hukuma ta zo ko? To gashi tsaye da sallah ma kawai wannan sai isa wannan aiki. Za ka ce ai lallai ka lallai sallah ba dama ne. Allah ce a tsaya tukunna, wala zikirullahi akbar, hakika zikirin Allah shine ifi girma. Haka ne ko? To saboda haka shikenan. Sannan sai kuma neman almusa'ada ko da wata take ko tana neman, ita yarinya ce karama amma tana son addu'ar da za su samu miji ko? To muna fata Allah ta'ala ya bata. Kuma akwai abubuwa na farin jini, akwai takarda tana murma ta farin jini, akwai abubuwa na neman miji. Ɗaya daga ciki dai akwai wa azim fi nasu bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damiratin min kulli fajjin amik, da wayansu abubuwa da suke a tare da wannan aya duka suna nan a rubuce. Idan akwai wanda ya kawo takardar ko kuma ita ta ji, tana iya zuwa ta karɓa. Wannan wa azim fi nasu bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damiratin min kulli fajjin amik ana rubutawa ne bakwai bakwai har da zuwa wato liyashhadu manafi alahum, kafa bakwai, amma ana mimita ya tina ya tina ya tina sau bakwai. To kuma ana rubuta a ƙarshe Allahumma ba'alan salihan li fulana bintu fulan, Allah ka aiko da miji salihi ga wance yar wance. Duk malamai sun kawo irin waɗannan. Akwai kuma wanda ake rubutawa ranar ake wanka da shi, wato ranar juma'a, ana rubutawa da surar da ita kanta surar juma'a din, da kuma surar Ar-Rahman allama al-Qur'an, da kuma ayoyin nan guda biyu wa wahayna ila Musa an alqi asak, da kuma qala Musa ma ji'tum bihi sir, bakwai bakwai. Su kuma idan aka rubuta sai su wanka da shi. Duk shi ma wannan insha Allah na samun miji ne. Sai kuma wanda yake ce a yi wa mahaifiya ce ko mahaifinsa addu'a, shi Aminu Sarki daga NTA ko NTA Kano kenan. To Allah ta'ala saboda darajar Alkur'ani, don darajar wannan wata na Ramadan, don saboda darajar duk masu daraja, don alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya gafartawa wato shi wannan mahaifi nasa. Kuma insha Allah za mu ci gaba da addu'a haka daban kuma.
Kuma mai da shi NTA Jos.
Nan ko yanzu ya kuma koma NTA Jos ko? To ai can ma ya koma, ya can ma din da muna can har yanzu.
Ya samu mana wata takarda sun ke
Ko to a shine wanda ya zo da ko? Na'am, na'am, na'am. Ya
Magana ne akan yadda suke fitar da mata wajen ɗari wanda suke musulmi ne da sauransu.
To insha za mu duba ko akwai wata faɗakarwa da za mu yi. To mu duk iyakacin abubuwan da muke wato kamar suna cewa sun fitar da su daga musulunci ko ba?
Eh, sun fitar da su.
To mu dai wato faɗakarwar da muke wa dai musulmi, kar ka yadda saboda wani hali da ka shiga ko na rashin lafiya ko na matsi ka ce wai za ka bar addinin nan naka saboda wani mai karkataccen addini ya zo ya saka maka romo a kunnenka.
Sun yi wannan
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah shi da kansa yana mamakin lamarin mumini. Duk sanda farin ciki ya same shi, wata wadata ta same shi, ya gode wa Allah, to sai Allah kuma ya ƙara masa. Duk sanda kuma wani matsi, wani baƙin ciki, wani ɓacin rai ya same shi, ya gode, wato ya yarda cewa akan Allah ne ya ɗora masa wannan, to kuma har yanzu Allah kuma sai ya bashi lada. Kamata ya yi musulmi su riƙa hanguwa wannan. Mai yiwuwa ya kasance wannan abin da Allah ya ɗora miki na yoyon fitsari, dan nan an kama mana takarda ne wanda yake nuna cewar kamar yadda za mu karanta ta nan gaba mu fahimci abin da ta kunsa gaba ɗaya. Akwai waɗansu masu yoyon fitsari waɗanda a BBF ɗin nan waɗanda aka fitar da su daga addinin musulunci, suna musulmi saboda roman kunnen cewa ko za a yi musu magani da sauransu. Kuma wajibi ne ga masu dukiya Na musulmi su riƙa taimakawa waɗannan, kamar in yadda Madakin Gini na nan Kano ya kaga shi ne ma ya gina wannan asibitin da yake cikin, wato asibitin Murtala ko shi ya gina ɓangaren da za a yi wa masu yoyon fitsari magani. Kuma ina jin akwai wa'yansu ma da suka ɗauki nauyin likitoci guda biyu suka je suka koyo irin wannan aikin. Irin wannan ya kamata musulmi su riƙa yi. Ga abun samun lada, ga abun samun alheri, amma sai gashi waɗansu waɗanda ba musulmin ba suna amfani da wannan damar ta sakacin musulmi, suna fitarwa da musulmi daga cikin wato addininsu. To wannan shi dan yanzu suna ganin cewa wato har mata, 'yan mata guda 400 a nan, kuma an ce fiye da 500,000 akwai su a Najeriya ko suna fama da wannan cutar. To kuma 75 musulmi ne. Kaga ko? To saboda haka su ake ta ƙoƙari a wannan. Ya kamata mu farka. Kullum muna ta faɗa ɗin nan, amma kuma mutane muna so mutane dan Allah da Annabi, wato abin da ake faɗa ɗin nan na imani da ranar tashin kiyama, na yadda da sakamako, in ka aikata alkhairi zaka samu, in sharri zaka samu, ba wai sai kafiri kawai ba. Kar ka riƙa ji ana karanta ayoyin ka riƙa ce ai da kafirai ake, da su ake. A'a, har da kai. Wannan insha Allah za mu duba sosai, tunda ba karanta ne ba, haka na dan duba har haka. Na'am. Na'am.
Zuwa ga malam, tare da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya saka malam da alkhairinsa.
Amin.
Bayan haka malam, na ji kana ba da waɗansu takardu, a cikin su har da nashara. To malam, a cikin nashara ana cewa a tofa a man habatu sauda, a sha, a shafa jiki. To malam, mutum sai shi kaɗai zai shafa wannan habatu sauda? To malam, idan mutum ya shafa a lokacin da zai kwanta da mijinsa fa, maganin ya karye? Sannan malam, shi ma Eh.
A sanda zai kwanta da mijinsa? To.
Maganin ya karye kenan. Sannan malam, shi ma wanka da ake yi na nashara, idan mace na jinin al'ada, yaya za ta yi? In ta yi tsarki sai ta sake tun daga farko? Ka huta lafiya daga ka huta da yawa, ni ce Saudatu Amsa.
To, ba shakka daga cikin irin abubuwan da mukan bayar akwai wani abu da muke kira nushira. A gane nushira wani suna ne dai kawai muka ɗauka muka bai wannan, amma nushirar da muke nufi nushira wacce addinin Musulunci yarda da ita. Ga nushira iri iri, akwai nushira wacce ba a yarda da ita ba, amma wannan wacce Allah ya yarda da ita ce, ko malamai duk sun yi bayani a cikin littafansu. Wannan suna ne muka bayar don isha bamban da waɗansu irin abubuwa waɗanda muke bayarwa. A nushira ɗin nan babu wani wanda wato Allah ya taɓa mara mawafaka ya fitar da ita sai ni. Ba za ka same ta a kowane littafi ba, amma kuma a littattafan take, amma kuma malamai ne suka faɗa. Zauƙi na ne da kuma wata fahimta da Allah ya yaban game da sha'anin Ƙur'ani da kuma danganta da cutoci, yasa na fitar da waɗannan daga maganganun malamai, daga ayoyin Ƙur'ani. Yasa kuma babu wata cuta a duniyan nan wacce za ta iya cin karo da wannan. In ka ga cewa akwai cutar ta ci karo da wannan, wato ta jurewa wannan nushira ɗin, to ka tabbatar da cewa abin sai ka tuhumci kanka kai me yi ɗin. To saboda haka ana bin hanyoyi guda huɗu alal misali. Na farko, kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wato akwai tofawa a cikin man habbatu sauda a shafa. Na biyu, akwai tofawa a cikin garin habbatu sauda ɗin kuma a riƙa ɗiba ana zuba a cikin abinci ana ci. Na kuma uku, akwai tofawa a ruwa kamar yadda ta faɗa, ana sha, ana wanka safe da yamma. Na kuma hudun shine saurarawa a kasa ko kuma a karantawa mutum mara lafiya a kunnensa, yadda ake yi kenan. Wannan na wanka duk kwana 3 ne ake sakewa ruwa ɗin. Amma yin waɗannan ɗin, dan mutum ya yi mu'amala da matarsa ko matarsa ta yi mu'amala ko mace ta yi mu'amala da miji da miji, ba wani abu wanda ya karya wannan. Saboda Allah ya yi umarnin yin magani, shi ma wannan Allah ya yi umarni, kowanne yana zamansa, umarnin Allah ne dukkaninsu. To kuma cewar mai jinin haila, malamai sun yarda cewa mai jinin haila da mai biki duk za su iya karanta ayoyi ko ayoyin tsari ko waɗansu addu'o'i na tsari wanda za su kare kansu daga cutoci ko daga waɗansu masifu da abin nan bala'ai. Mai littafin nan, abin nan najin ba ku zo da shi ba, na Atul Bidayat, yana cewa duk wanda ya kasance ya zama ya rubuta wani abu, sawa'un a takarda ne, laya ne, rubutun sha ne, tofawa a ruwa, ishe daidai ike da wanda ya ɗaga hannunsa yake ce Allahumma, wato daidai ike da addu'a. Ta nan abin da mutum zai sha da wanda zai wanka da wanda zai shafa yana daidai da Allahumma, wato yana daidai da addu'a. To mu daga cewa malamai sun yi sauƙi ga cewa mai jinin haila, mai bi sa iya yin addu'a na abin da zai kare kansu. Wannan ma ɗaya ne daga cikin addu'a kawai. Sai dai kawai kamar yadda ake faɗa kullum, ko da ma wanda yake cikin tsarki ne, ba a yarda cewa ya yi wankan nan abun da ya kasance wato mai najasa ba, kuma ruwan ba a yarda a zubar da shi abun da yake wato mai najasa ba. To balanta kuma mai jini. To lalle ne ya kasance in ma har wankan za ya kasance lalle sai an tsaftace duk wani guri da ake ganin cewa yana da najasa, dan kar ya gamu da wato wata, wato dan kar wannan sunan Allah ya gamu da najasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana yin magana da cewa ana ganin kaman ko mace mai jinin haila ma in ta saka hannunta a ruwa, ruwan ba za a yi sallah da shi ba ko ya lalace. Annabi ce sam, mai jinin haila ai jinin ne kawai, amma ai ba jikinki shine ya zama wato najasa din ba. Saboda haka jikin mai jinin haila tsafta ce, tsahiri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko hannu ta saka a ciki za ka yi amfani da wannan ruwan. Na'am.
Gabata da surukinsa da surukaina da suka rasu da wani surukin nawa da yake fama da ciwon zuciya, Alhaji Buhari Jumba, da fatan Allah ya kansu mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya da imani.
To.
Sai kuma waɗannan suke, wannan take cewa ta yi mafarki, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam, Allah ya saka malam da alkhairi. Malami dai na yi mafarki ina Saudiya, sai na farka na ganni a gida, to ne ne fasara? Bayan haka malam, dan Allah dan annabi, ni dai bazawara ce, ina mai son aure, amma Allah bai kawo mijin aure ba, kuma iyayena suna ganin kamar cewa dai sakaci na ne take son aure. Wannan ma haka take magana. Dan Allah malam, ina son a bani bara ko kuma in ce addu'a wacce za mu riƙa yi wa 'ya'yanmu akan Allah shirye su. Sai kuma matsala ta biyu, wato akan waɗanda mazajensu suka mutu, su kuma su sami abin mazaje su ma saboda yawan zawara. Sannan wannan ma kuma Allah aka ce, malam dan Allah ina son ka taimake ni. Malam, muna zaune ne da mijina, ba wai wani saɓani aka samu ba, sai uwarsa ta sa wani yayansa ya sake ta. A lokacin da mijin yau rabuwarsa da mijin shekara 4 kenan, kuma iyayenta ita ma suna ganin kamar da ita ce dai ba ta son aure, suke neman yadda za su.
To, na farko, ina jin na farko shine na maganar mafarki ne ko kuwa?
Mafarki a Saudiya ba.
Shine farko, to ta yi mafarkin ta je Saudiya ko? To, wanda ya yi mafarki ya je Maka, insha Allah akwai kyautata zato cewa zai je, saboda mai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba kansa ko sai da ya yi mafarki ko la tadkhulunna laqad sadaqa Allah ko rasulahu ruqya bil haqq. Hakika Allah ta'ala ya gaskatawa annabinsa ruqi, wato mafarki na gaskiya, bil haqq. La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah amina muhalliqin ru'usakum wa muqassirin la takafun. Saboda haka ana kyautata zanciya wanda ya yi mafarkin zai je Maka. Wannan aya shi ma Annabi sallallahu alaihi kafin ya je sai da ya yi mafarkin ya shiga kuma ya zama gaskiya. Dama ana fassara mafarki ne ko dai da ayar Qur'ani ko da hadisin Annabi ko da kuma masal, wato karin magana. Kuma sannan ya kasance ka san halin wannan mutum. To gashi tambayoyin suna da yawan gaske, amma shi wancan yana nuna mana kamar lokaci, amma saboda mutane da suna nan alabashi ko da daga baya ne ma sake karantowa, amma yanzu zan ba da waɗannan amsoshi. Na farko dai shine wacce take neman miji. Wato masu neman mijin nan suna da yawa, waɗanda suke zawarawa zawarawa.
Da kuma wacce mijinta ya kasance wato ya mutu, wa'inda mijinsu wato ya mutu, su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya ce duk wanda a irin wannan ya same shi yana karanta la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. In mace ya kasance aurenta ya mutu ko mijinta ya mutu, tana ce karanta wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah sai Allah ya yaye mata wannan bakin cikin mutuwar auren ko mutuwar mijin, kuma Allah ya ba ta mijin ma da ya fi wancan khairan min. Haka nan Allah ya wa Ummu Salama da ya kasance tana karanta wannan. Kuma sannan akwai ayoyi na farin jini, kuma insha Allah za mu zo mai bayani cikakke. Mai yiwa wata zai kasance ba wai bakin jini ba ne, ba wai don saboda ba ta da maneman ma ba ne, a'a, mai yiwa akwai abin da ya shafi abin da ake cewa ta'adilu zawaj, sihir ta'adilu zawaj, akwai sammu na hana aure, ko akwai aljanu da suke korewa manema ko kuma suke hana aure kullu. Malamai sun wannan bayani, akwai hanyoyi guda biyu muna da su, insha Allahu a tuna mana za mu zo mu yi bayani dalla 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 irin yadda mutane za su iya yi da kansu. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.